Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, wata sabuwa. Gwamnatin Najeriya ta fito ta musanta zargin da ake mata na cewa ta rattaba hannu, ta sa hannu akan halaccin yin auren jinsi a Najeriya, inda gwamnatin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu, wanda wakilin gwamnatin Najeriya Alhaji Abubakar Aliyu Bagudu ya fito aka tattauna da shi a gidan jaridar DW Hausa, inda ya fito yi wa al'ummar Najeriya da malaman addinin Musulunci da duk wanda yake da ruwa da tsaki a Najeriya bayani cewa wannan maganganu da ake yi na cewa suna gwamnatin Najeriya ta sa hannu akan wannan batu, to wannan magana gaskiya ba gaskiya ba ne ba. Hatta batun da ake cewa ai an yi wa gwamnatin Najeriya tayin kuɗi dala biliyan 150 idan ta sa wannan hannu, Alhaji Aliyu Bagudu, wanda shine ministan kasafin kuɗin Najeriya kuma shine wakilin Najeriya a wajen wannan maganganu na sa hannu da ake da gwamnatin Najeriya ake cewa ta yi, ya bayyana cewa duk wannan magana babu ita, labarin ƙanzon kurege ne. Insha Allahu yanzu ku biyo mu yanzu a wannan tasha tamu mai albarka ta Zumuncin Mu TV don jin cikakken hirar da aka yi da shi ministan kasafin kuɗi Aliyu Bagudu, wanda shine wakilin gwamnatin Najeriya a game da wannan sa hannu, inda ya tabbatar da cewa da abubuwan da ake faɗi ba haka bane ba. Tabbas akwai abubuwan da aka kawo suka sa hannu, amma a sa hannun da suka yi sai da suka ta sa hannu cewa lallai duk abin da ya yi ci karo da addinin Najeriya da al'adun Najeriya da kuma dokokin Najeriya gaba ɗaya babu su. Aliyu Bagudu dai insha Allahu yanzu za mu kawo shi dai a ji cikakken bayani daga bakinsa. A yi sauraro da kallo lafiya.
Ba magana auren jinsi, ba wani abu da aka rubuta wanda ko a dunkule ya kamaci wannan magana. Mun Najeriya ta ba da tabbacin wadda yarjejeniya ta ba da dama kowace ƙasa ta yi. Mun shiga wannan da fahimta na ɗaya, babu shi rubuce, babu shi ɓoye, kuma mun ƙara bugu da ƙari cewa mun shiga wannan yarjejeniya ce mun samu mata hannu da tabbacin cewa duk abin da ya saba ma kundin tsarin mulkinmu, duk wata fahimta da ta saba ma kundin tsarin mulkinmu ko dokokinmu ko addinin, ba mu yarda da shi. Mu ma abin nan ya fara ba mu mamaki da muka ga jarida ta buga cewa akwai magana biliyan 150 da za a ba Najeriya, ba mu san inda suka samo shi ba, dan baya cikin wannan yarjejeniya. Ba a yi muna alkawarin za a ba gwamnatin tarayya biliyan 150 ba, ba a rubuta za a ba ta biliyan 150 ba, ba a rubuta za a ba da wani kuɗi ba, ko da biliyan 1 ne, kai ko da miliyan 100 ne, ba a rubuta ba. Yarjejeniya da aka samu hannu ran 28 ga watan 6 2000 da Najeriya, wadda take tana cikin ƙungiyar ƙasashe 79 da ake kira Organization na Africa, Caribbean da Pacific Countries, wato ƙasashen Afirka da Caribbean da Pacific, waɗanda suka haɗu su 79 suka kulla yarjejeniya tsakaninsu da ƙasashen Turai su kuma 27 waɗanda aka fi sani da Turanci European Union. Wannan yarjejeniya da aka yi an sabunta ta ne bisa ga wadda aka yi 2000 da wajen shekara 24 kenan da suka wuce, Wadda aka samu hannu a Cotonou, kuma ake kiranta Cotonou Agreement. Shirye muke duk wanda yake so, kamar yadda nace akwai ta yanar gizo, kuma za mu sake ba da adireshi ɗin don ku wallafa. Na farko kenan. Na biyu, shirye muke mu ba da kwafi na wannan agreement ga duk wanda yake buƙata. Muna da mun yin su da dama, kuma za mu ba ƙungiyoyin addini na musulmai, na Christians, da kuma duk wanda yake buƙata, da ƙungiyoyi masu zaman kansu. Kamar yadda na ce, ƙasashe da yawa sai da yarjejeniya ta fahimta ake fara dangantaka. Yau ba za a sai suwa ma makami ba in baka da yarjejeniya tsakaninka da wata ƙasa. Yau akwai haɗin kai na harkar yaƙi da ta'addanci wanda sai da haɗin kai. Yau akwai abubuwa da yawa na technology, na cyber crime, wanda sai da haɗin kai. Kamar yadda na ce, haɗin kai shi ke fara kamar shimfiɗa ce wadda in an yi shimfiɗan nan ana iya ko gwamnatin tarayya ko gwamnatin jihohi ko ƙungiyoyi masu zaman kansu duk suna iya amfani da wannan yarjejeniya. Kuma ba da wannan ƙasashe kawai muke da yarjejeniya, muna da yarjejeniya da ƙasashe masu yawa, ƙasashen Asia, ƙasashen Europe.
To alhamdulillah 'yan uwa, Alhaji Abubakar Atiku Bagudu kenan aka saurara a yayin da ya fito ya yi wa duniya bayani a kan cece-kuce da ake na cewa gwamnatin Najeriya ta riga ta sa hannu akan halaccin auren jinsi, kuma an yi wa gwamnatin Najeriya tayin kuɗi naira miliyan dala biliyan 150 idan har ta sa wannan hannu. An ji yacce Aliyu Bagudu ya fito ya musanta, Atiku Bagudu ya fito ya musanta wannan abubuwa da ake faɗi, inda ya tabbatar da mutanen Najeriya da malaman Najeriya da sauran al'ummar dai Najeriya kaf cewa duk wannan abin da ake faɗi ba haka ba ne ba. To Allah Ubangiji ya sa hakan ta zaman gaskiya, ba haka ba ne ba. Allah muna roƙonka, duk wanda zai kawo mana wani abu a Najeriya wanda zai ci karo da addininmu da al'adunmu, Allah Ubangiji, ya Ubangiji, ka nesanta mu da shi, Allah ka sa ba zai yi tasiri ba, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku abubuwan da ke faruwa tare da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.